Ya Allah, wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ƙara mata lafiya da zama lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Mu ƴan uwanku ne. Ku ya ku bayan Allah, mu dage da wannan zikiri, mu dage da wannan addu'a. Kana zaune baka komai, ita faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda nake faɗi ni da annabawan da aka turo gabani na, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi Isa ba a bar shi a baya ba, yayi addu'a. Qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Kala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Annabi Isa dan Maryam ya ce rabbana ya Ubangiji anzil alaina ma'idatan minas sama. Allah ka saukar mana da kabakin ruwa daga sama. Takunu lana idan li'awwalina wa akhirina. Wanda zai zamo mana idi ga na farkon mu da na ƙarshen mu. Takunu lana idan li'awwalina wa akhirina wa ayatan minka, kuma aya daga gare ka. Warzuquna, Allah ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, ba kwa annabi salati? Kun samu matsala. Annabi Muhammad, akwai addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mai annabi yake cewa? Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni.
رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rabbi adkhilni mudkhala sidqin, Allah ka shigar da mu mashiga ta gaskiya, wa akhrijni mukhraja sidqin, Allah ka fitar da mu mafita ta gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, Allah ka sanya mu daga gare ka, ka ba mu hujja wacce za ta taimake mu. A wani wurin annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Kaga bambancin annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa duka. Wannan annabi kaji an ce kala kaza, kala kaza, kala kaza, amma shi annabi sai kaji Allah ya ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraj sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul, ka ce ya rasulullah, rabbi ghfir warham, Allah ka gafarta mana, Allah kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ya ku bayan Allah, wannan rana ta Juma'a rana ne da ake roƙon Allah, rana ne da ake yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, ya du'u bi da'awatin, zai roƙi Allah wata buƙata, laysa fiha ismun, a cikin addu'ar ba zunubi, wala qatiyatu rahim, a cikin addu'ar ba yanke zumunta, illa atahu Allah ihda thalathin, face sai Allah ya bashi ɗayan abu guda uku. Imma an tu'ajjil lahu da'watahu, ko Allah ya gaggauta amsa maka addu'arka, wa imma an yadkhiraha lahu fil akhirah, ko Allah ya ije sai ka je lahira ya baka, wa imma an yasrifa anhu as-su'u mithlaha, ko kuma Allah ya sauya maka da abin da yake alkhairi a gare ka. Ibrahimu ibn Adham ya zo wucewa cikin garin Basra, sai mutanen garin suka taru gaba ɗaya, sun samu labari ga babban malami Ibrahim ibn Adham zai zo ya wuce ta garinsu. Suka tsaya, aka gaisa, aka tarbe shi, sai suka ce suna da tambaya. Ibrahim ibn Adham ya ce me tambayar ku? Suka ce malana na du'ullaha falam yustajabu lana, me ya same mu ne in muka yi addu'a Allah bai amsa mana? Faqala Ibrahim ibn Adham, Ibrahim dan Adham ya ce li'anna qulubakum matat bi ashara, zukatanku sun mutu da abubuwa guda 10. Abin da yasa ko kun yi addu'a Allah ba zai ansa ba, zukatanku sun mutu da abubuwa guda 10.
Suka ce menene waɗannan abubuwa? Ya ce kuna da'awar Allah shi ya cancanta a bauta masa, amma kuna sanya ma Allah kishiya. Ya za a yi wanda yake shirka Allah ya karɓa masa addu'arsa? Bayan ga ayoyi nan na tauhidi wurare daban-daban, Allah Maɗaukakin sarki
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Alaramma ya raba gardama ma ya kawo annabawa gaba ɗaya su 25, ya ce wala washiraku, da a ce za su yi shirka da habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka aikata da Allah ya bata shi. Allah ake so ka bauta ma shi kadai, kar ka sa ma Allah kishiya, kar ka hada Allah da wani a wurin bauta. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Wa abudullaha, ka bauta wa Allah, wa la tushriku bihi shay'a, kar ka hada Allah da kowa da komai a wurin bauta. Wannan shine umarnin farko da Allah ya fara saukarwa a cikin Alkur'ani. Je ka ɗauko Alkur'ani ka fara karanta suratul Fatiha tun daga kan alhamdulillahi rabbil alamin har ka kai ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Ka ɗauko suratul Baqara tun daga alif lam mim. Umarnin farko da zaka fara gani shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halice wanda suka zo gabaninku. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, ya halice wanda suka zo gabaninku, la'allakum tattaquna, tsammanin za ku yi takawa, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Haka idan ka biyo Alqur'ani a cikin suratul Baqara, hanin farko da Allah ya fara yi a cikin Alqur'ani, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Ya ku bayan Allah, shirka na kai mutum wuta. In kada so kaga dan wuta ido da ido, to kaga wanda yake ma Allah shirka kuma ya dage akan yin shirkan nan ga Allah, ba ranar tuba, babu ranar bari. Innahu may yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu, yanda lamarin yake, may yushrik billahi, duk wanda ya mutu yana hada Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haqiqa Allah haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da wanda zai taimake su. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku nisanci shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Yace na biyu, kuna da awar sunnar Manzon Allah sallallahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna barin sunnarsa. Kai ka ce kana son annabi kuma ka bar sunnar shi. Ya sunnar annabi take? Ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa jitinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badu Allah illa bima shar'a. Duk umarnin da manzon Allah ya zo da shi a same ka kana mai da'a, kana mai biyayya. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, a same ka kana gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin labarin da ya zo da shi. Wa jitinabu ma naha anhu wa zajar, ka nisanci duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana, ya tsoratar. Wa Allah yu'badu Allah illa bima shar'a, baka da ikon bautar Allah subhanahu wata'ala sai da abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Shine Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙe shi hannu biyu. Wa ma nahayakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana to ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wattaqullaha.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Yan uwa, kasancewar imam ya shigo nan za mu tsagaita da wannan karatu. Muna roƙon inda muka yi daidai Allah haɗa mu cikin lada, inda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya kyautata ƙarshenmu. Wannan birni na Niamey, Allah ya ƙara masa lafiya da zama lafiya. Ya Allah, wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya ƙara mata lafiya da zama lafiya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Mu 'yan uwanku ne, ku 'yan uwanmu ne. Innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Wattaqullaha.
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai 'yan uwan juna ne, da mu da ku duk ɗaya ne. Addinin musulunci ya haɗa mu, sunnar manzon Allah ta haɗa mu, 'yan uwantaka ya haɗa mu, auratayya ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu. Allah kaɗai ya san 'yan Nijar da ke Najeriya, Allah kaɗai ya san 'yan Najeriya da suke Nijar. Kar mu bari shaidan ya shiga tsakaninmu, kar mu buɗe wa shaidan ka ba. Mu 'yan uwan juna ne, ba siyasa ce ta haɗa mu ba, addini ne ya haɗa mu, 'yan uwantaka ta haɗa mu, zumunta ya haɗa mu, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta haɗa mu. Saboda haka kar ka sake ka zagi ɗan uwanka ɗan Najeriya, kar ɗan Najeriya ya zagi ɗan uwansa ɗan Nijar. Matsala babu inda ba a samunta, ko ina ana iya samun matsala, ko ina ana iya samun matsala. Innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai yan uwan juna ne. Allah ce fa aslihu baina akhawaykum, ku sulhunta yan uwantakanku. Wattaqullaha la'allakum turhamuna, mu ji tsoron Allah, tabbas Allah zai mana rahama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana rahama, Allah ya kyautata ƙarshen mu. A daidai wannan gaba akwai ɗan uwa Alhaji Abdul Malik Zannan Bungudu, ɗaya ne daga cikin yan agajinmu kuma ɗaya ne daga cikin yan majalisunmu na Najeriya a jihar Zamfara a Bungudu Local Government. An masa aiki a ido, muna roƙa masa Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Wannan jinya da yake, Allah ya sa ta zama kafara a gare shi, Allah ya warkar mana da shi. Nas'alullah al'azim rabbul arshil karim ay yashfihi, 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 nas'alullah al'azim rabbul arshil karim ay yashfihi. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi biladina, Allahumma aminna ala anfusina. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت لم بأحد منا. اللهم اجعل جمهورية نيجر آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.